Yayin da hada-hadar yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023 ke ci gaba da kankama, kwamitin yaƙi da bangar siyasa, ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka matara kama na gwamnatin jihar Zamfara ya tashi haikan ga sauke nauyin da ke kansa na ganin jam'iyyun siyasa da 'yan takara sun yi biyayya ga dokar hana zuwa tarukan siyasa da makamai. To sai dai dakarun kwamitin kan haɗu da turjiya wajen gudanar da ayyukansu, musamman daga waɗanda ke bayyana kansu a matsayin magoya bayan jam'iyyar APC mai mulki a wannan jiha. A ranar Litinin ɗin nan ma sai da wasu da ake tuhumar 'yan banga ne da 'yan sa-kai magoya bayan jam'iyyar ta APC suka farmaki dakarun kwamitin tare da yi wa wasu daga cikinsu mummunan rauni lokacin da suke bakin aiki.
Wasu da ake kiransu wai su 'yan bangan siyasa da 'yan sa kan siyasa, saboda akwai 'yan bangan gari na daji, akwai 'yan bangan siyasa. So su ne suka zo suka halbi mutanenmu, don mun yi ƙoƙari mun kama wasunsu, mun karɓi makamai a hannunsu wajen bindiga uku da goruna wajen bakwai da adduna haka da sauransu. Bayan an watsa taro suka zagaye mu, suka fara halbin yaranmu, kuma alhamdulillahi dai ga abin da ya faru, kuma mun kawo su asibiti yanzu. Ana har yanzu dai ba a duba su ba.
Kamar yaran guda nawa ne?
Yaran wajen su shida ne yanzu.
Shugaban kwamitin yaƙi da bangar siyasa da sauran laifuka matara kamar na jihar Zamfara, Bello Soja Bakyasuwa, wanda ya ce sam wannan al'amari ba zai sa su karya ba, ya yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta hanzarta yin abun da ya kamata.
To yanzu abin da 'yan siyasa ka yi, suna tattara wa'annan yara suna mai da su 'yan sa kai ko kuma 'yan banga, saboda su 'yan banga kamar an ba su dama su riƙe bindigogi da makamai haka da sauransu. So yanzu sun fara komawa can suna kiran kansu 'yan sa kai. So muna kira ga gwamnati ta sani cewa harkar banga da sa kai a cikin jihar Zamfara to abu ne da sai an yi musu tsari. Mu ba za mu yarda da irin haka na faruwa ba, kuma ba za mu daina abin da muka yi ba. Doka ce na ce mu yaƙi duk wanda muka gani da makami.
Idan dai ba a manta ba, ko a kwanakin baya sai da wasu da ake tuhumar 'yan bangar siyasa ne suka raunata wasu jami'an kwamitin yaƙi da bangar siyasar na jihar Zamfara lokacin da suke ƙoƙarin ganin an bi doka a lokacin wani taken matasa miliyan 1 da aka shirya don goyon bayan gwamna Bello Muhammad a wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.